Salad Prince, littafi na ɗaya, feji na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsaye gaban dressing mirror ya isko Musa yana fesa turare. Bai tsaya ta kan shi bai wuce kai tsaye toilet. In kaɗan ya fito sanye da kayan shi. Ya ƙaraso bakin gadon Musa ya zauna a lokacin. Shi ma Musa yana zaune bakin gadon. Ƙare mashi kallo da kyau Musa ya yi kafin ya ce, "Me yake damun ka? A ganka ka sauya lokaci ɗaya." Shi ya bai amsa mashi ba, ko kallon shi bai yi ba. Ya faɗa duniyar tunanin shi. Hannun shi Musa ya kai ya dafa kafaɗar shi. Zaid ya dafa kafaɗar Zaid kafin ya ce, "Amir, me ke faruwa?" Ajiyar zuciya ya saki ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Jiya wallahi yanzu zuciyata zafi take min, har yanzu ina jin zafin yadda na isko yaron nan yana son ɓata ma yarinyar na rayuwa. Da ma kashe shi ne na huta da wannan zafin da nake ji." Wani iska mai zafi Musa ya furzar daga bakin shi kafin ya ce, "Ni kaina ina jin zafin abin nan. Kama da ita muka tafi, ba komai ta ɗebe mana kewa. Da wani abu ya same ta, wallahi ba zan iya kallon malam ido cikin ido ba. Malam sai ya ba mu, kaga ko dole ne mu kula da ita. Ba kowa ne cikin duniyar nan zai ɗauki ɗaya ɗaya shi ɗaya ya ba wa mutumin da bai san asalin shi ba, ainihin sunan shi ma bai sani ba, amma a haka ya yarda da kai ya baka ita. Ya kamata mu kula da ita tamkar rayuwar mu." In ƙaramin murmushi gefen fuska zai da yayi sannan ya ce, "Ina yawan tuna min da Amira Tasnim ta, wani ɓangare na zuciyata tana ɗebe min kewarta." Murmushi Musa ya yi mai ƙarfi ya ce, "Amir, yaushe za mu koma ne wai? Ina kewar ahalinmu gaskiya." "Very soon insha Allah, amma kafin nan na yanke wata shawara." "Wata shawara kuma?" Jinkirtawa ya yi kafin ya ce, "Za mu koma gidanmu na Abuja da zama. Daga yau ta daina zuwa college, kuma fara nema masa admission a wani private college daban a can Abuja. Zamanta a nan yana da haɗari. Ta iya dawowa ya ce zai rama abin da muka yi mashi a kanta, ni kuma ba zan so hakan ba." Miƙewa tsaye Musa ya yi taku ɗaya gaba sannan ya ce, "Hakan ma shawara ce mai kyau, amma kana ganin malam zai yarda?" Miƙewa tsaye shi ma zai biya yi, ya tako ya tsaya gefen Musa ya ce, "Zai yarda, ba ni shakkun hakan." Ina gama faɗar haka ya taka ya bar ɗakin. Yana fitowa ya koma bedroom ɗin shi kai tsaye, amma abin mamaki ba ta ciki. A tunanin shi har yanzu tana cikin toilet. Sai ya koma bakin gado ya zauna. Ciro wayar shi daga cikin aljihun shi ya fara latsawa. Sannu sannu har ya share wajen good 30 minutes babu ita, babu mai kama da ita. A hankali ya miƙe tsaye ya mai da wayar shi cikin aljihu sannan ya nufi toilet. Cikin ƙofa ya tsaya ya kai hannu ya fara bubbugawa yana faɗin, "Wayar har yanzu ba ki gama wankan ba?" Shiru, ba amsa mishi ba, ko ƙarar ruwa bai ji ba. Hakan ya sa ya kai hannu ya tura ƙofar a hankali, amma sai ya ga toilet ɗin babu kowa a ciki. Da sauri ya juya ya fice ɗakin ya nufi ɗakin Musa. Daidai lokacin da shi ma yake shirin fitowa har suka bigi har suka tashin karo. Da sauri Musa ya ce mashi, "Lafiya kake irin wannan sauri haka? Kaga inda yarinyar nan ta shiga ba? Ta ba bedroom ɗina ba ta ciki. Ta ga hankalinka, tana cikin gidan nan mana. Da yake tana kicin." Tun kafin ya gama rufe bakin shi Zaid ya juya da sauri ya bar wajen. Kai tsaye kicin ya nufa. Tun kafin ya shiga kicin ɗin ya ga ta fito riƙe da tray. Tana sanye da wando palazzo sky blue da t-shirt fara, ta saka hijab zuwa ƙirji shi ma sky blue. Yana ganin ta sauke ajiyar zuciya, lumshe idanun shi. Sai kuma tana ganin shi ta saki murmushi tace, "Yanzu nake shirin ne je ne muku magana, kai da yaya Musa ku zo mu yi breakfast." Ta kai ƙarshe tana shiga dining room, ta ajiye tray ɗin hannunta saman dining table, ta janyo chair ta zauna. Yana kallon ta har ta zauna ne ya tako cikin dining room ɗin. Janyo kujera da ke fuskantar ta ya zauna daidai lokacin da Musa ya fito corridor. Ganin su hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba. Sai ya ciro wayar shi daga cikin aljihun shi. Ya yi musu hoto a haka sannan ya ƙaraso cikin dining room ɗin da sallama. A tare suka amsa mishi, amma murya ina ya aka ji dan shi zai kasa kasa yayi kasan kasan makoshi ya amsa mishi. Sai a ɗin gefen Zaidi ya janyo ya zauna. Tebul ɗinsu ta soma yi cikin sauri ta fara haɗa musu kofi ɗinsu suka fara breakfast. Kowane sai ɗauka yake yana kaiwa bakin shi. Suna cikin abincinsu cikin kwanciyar hankali. An suka tsinci muryar Inaya tana faɗin, "Ya zai ka san ina ne daular Saudiya?" Jami'a da gaban shi ya faɗi. 100,000 suka ɗago kai shi da Musa suna kallon ta. Kawai sai sun koyar da kanta ta ci gaba da cin abincinta. Kamar ba ita ta yi maganar ba. Sai na shirin magana Musa ya riga shi cewa, "Ina kika zo wannan suna?" Kawai kafaɗanta ta yi alamun ba ta sani ba. Kafin ta ce, "Kawai ya shigo min ne, da shi na tashi a yau. Zan zo na je wurin, daga jin sunan wajen zai yi kyau."
Amma a Saudiya yake ko? Ka an ce daular Saudiya, dole a Saudiya take. Kallon Zaid Musa yayi, ma Zaid Musa yake kallo. Ta son yayi magana amma ya kasa. Kawai sun kura wa juna ido, babu mai bakin magana. Sai su kammala breakfast ɗinsu a tare, suka tattara gurin, suka kwashe komai suka yi kicin. Tana barin wurin Musa ya ce wa Zaid, ya aka yi ta san daular Saudiya? Ko dai kai ka faɗa mata? Sai ga masa kai Zaid yayi kafin ya ce, no, ban faɗa mata ba. Ya aka yi ta sani? Dan ni ma fa ban taɓa faɗa mata ba. Shiru Zaid yayi yana tunanin wani abu. Sai da ya jima bai ce komai ba, sannan ya miƙe ya nufi falo ya zauna saman doguwar sofa. Yana zama shi ma Musa ya taso ya zauna gefen shi yana kallon shi. Suna haka Inaya ta fito daga cikin kicin, ta ƙarasa cikin falon ta zauna saman sofa two seater ta fara kallon TV. Daga haka babu wanda ya sake cewa wani abu, kowa ya faɗa tunanin duniya. Ta tashi daga wurin ba sai da aka fara kiran sallah lokaci yayi. Sannan Zaidu da Musa suka tashi a tare suka nufi bedroom ɗinsu don su yi alwala. Hankalin suka fito, Musa yana sanye da jallabiya fara, amma shi Zaid kuma ya saka trouser black da shirt red. Dan suka ce da ita sun tafi masallaci. To ta amsa masa kafin ta tashi ta shiga bedroom ɗin Zaid. Ita ma ta yi alwala ta gabatar da sallah. Misalin ƙarfe 7 na dare bayan sallar isha. Inaya. Wani suka cikin falon gidan suna kallon fim a TV. Musa da Inaya suna hirarsu. Zaidu kuma yana zaune kamar gunki ya zuba ma TV ido. Suna haka suka ji ana sallama. Kallon Musa Zaidu yayi, shi ma kallon shi yayi. Irin kallon nan kana jiran wani. Suna wa juna wannan kallon. Suka ga Inaya na shirin tashi ta je ta duba. Da sauri ya miƙe ya ce, zauna zan je na duba. Ina faɗar haka ya nufi korido ya fice. Ya sha ruwan mamaki ganin malam cikin gidan shi cikin wannan lokacin, ga kuma duk yanayin shi a barkace da alamu wani abu ya faru. Da sauri zai da ya kan shi yana faɗin, uncle, ya na ganka cikin wannan halin, lafiya dai ko? Sai jero masa tambayoyi zai ke yi, ya maki tsayawa ya ji abin da ya faru, abin da ke faruwa. Wasu yawu malam ya haɗe kafin ya ce, Zaid, ina cikin tashin hankali. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Baka faɗar shi Zaid ya yi ya ce mishi, shiga daga cikin uncle, sai ka faɗa min. Sai ƙarshe yana mishi bismillah da nuni da hannun shi. Da sauri malam ya girgiza mishi kai kafin ya ce, Zaid, ba zan iya shiga ciki ba. Idan auta ta ji abin da ke faruwa, matsalar za ta zame min biyu. Dalilin da yasa zan kasa shiga ciki dan kar ta ji, dan kar ta magani. Kafe shi Zaid yayi da cewa, uncle, kwantar da hankalinka, sai min bayani yadda zan gane wani abu ke faruwa, ko in ce wani abu ne ke faruwa. Ajiyar zuciya malam ya sauke kafin ya ce, Zaid, Nasrin ce tun safe da aka aike ta cefane har yanzu ba ta dawo ba. Zaka daga police station ne muke, ni da Abdul, na kasa haƙura, shi yasa na zo nan dan na faɗa muku. Taimaka mu tafi neman ta. Kai ƙarshe kamar zai yi kuka, ta riƙa shi, Nasrin ta shi ko hannun wa ta faɗa? To Allah ya sa hannu na gari ne. To bari mu ci gaba. An lumshe idon shi zai yayi ƙara buɗewa a hankali kafin ya ce, uncle, cool down. Yanzu ka faɗa wa mamansa abin da ake ciki? To ya zan yi Zaid? Dole ta sani. Dole ta san abin da ake ciki. Yanzu haka na baro ta kuka take yi. Sai da Abdul ya same ta ya rarrashe ta. Jinjina kan shi zai yayi kafin ya ce, ok, za uncle ka koma gidanku. Ku kwantar da hankalinku, duk inda ta shiga zan nemo ta, amma ku bari har da safe. Da sauri malam ya kafe shi da cewa, sai da har da safe kace, har da safe fa kace, gaskiya ba zan iya bacci ba. Mu tafi yanzu dan Allah, kar a je wani abun ya same ta. Sai da musu kai zai da yayi yana faɗin, no uncle, ba abin da zai same ta. Yanzu dai ko mun fita ina za mu je neman ta? Mu jira mu gani ko da masu garkuwa da mutane ne za su kira mu. Idan ba haka ba gobe sai mu je police station, amma cikin wannan daren ba abin da za mu yi. Haka dai ta lallaɓa shi har ya haƙura ya koma gida. Nan ma zai da ya raka shi har gidansu. Ina tafiya na ƙara kwantar mashi da hankali. Bayan ya raka malam gida ya dawo gidan shi. Yadda ya bar Musa da Inaya haka ya dawo ya same su. Suna ta su inda ya tashi ne ya koma ya zauna. Yana zaunawa Musa ya kalle shi ya ce, me ya da kai haka? Cikin harshen Larabci ya ce mishi, gobe za mu je police station. Cikin harshen Larabci shi ma Musa ya amsa mishi da cewa, me kuma za mu je police station? Wane ne ma ya zo? Na ji kamar muryar malam. Eh shi ne, har wannan yarinya ce ta ɓata. Har yanzu bata dawo ba gidan tun safe. Wait, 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 ina kuma ta shiga? I don't know. Kawai dai ka shirya tun da safe za mu tafi police station. Sannan ka ce ma yarinyar nan gar ta fita gobe ko da school ne. Duk maganar nan da suke cikin harshen Larabci suke yin ta, dan kar Inaya ta ji abin da suke faɗa. Sai da suka kammala maganganun su, Sannan Musa ya kalli Inaya ya ce, "Babyn Zaid, ina ga gobe fa ba sai kin je school ba." Da sauri ta kalle shi tana da yake fuska ta ce, "Wa yaya Musa, gobe fa Monday." Musa na shirin magana zai ya riga shi cewa, "Na san gobe Monday, ina nema muku admission cikin sabuwar makaranta, ke da yaya Riki, so ba sai kun je ba." In suna masu kai ba dan taso ba. Ta ce, "Shi ganin yaya Zaid." Tana gama faɗin haka ta tashi tana zuwa corridor ta shiga bedroom ɗin Zaid. Tana barin wajen Musa ya kalli Zaid ya ce, "Tashi ka je ka lallashi babynka. Baka garanta ya ɓaci ba." Kallon shi Zaid bai yi ba, ya ci gaba da kallon TV. Girgiza kanshi Musa ya yi cikin ran shi ya ce, "Duk ranar da soyayyar ta ta kama ka, wallahi ba za ka yi sauƙi ba. Ba kai ba izza da mulki, kai ga ka miskili. Za ka gane kuranka." Za ka ba wanda ya sake cewa komai. Har wajen ƙarfe 11 na dare suka tashi ɗaya bayan ɗaya, kowa ya wuce bedroom ɗin shi. Zaid har ya shiga bedroom ya isko ta tana kwance saman bed ɗin shi, ta yi rubda ciki, tana sanye da kayan barci farare kal, har ta yi barcinta. Kai tsaye toilet ya wuce ya yi wanka, jim kaɗan ya fito sanye da bathrobe. Kai tsaye closet ɗin kayan shi ya nufa, ɗauki kayan barcin shi, shi ma farare, ya koma toilet. Bayan minti 5 ya fito sanye da kayan barcin shi ya nufi bed ɗin shi. Gefensa ɗan nesa kaɗan ya kwanta yana kallon fili, ya ɗora hannun shi kan goshin shi, ɗayan kuma saman cikin shi, ya lumshe idanun shi kamar mai bacci. Ɗan jima haka kafin ya buɗe idanun shi, a hankali ya juyo da kanshi yana kallon ta. Yana tsaka da kallon ta biyo suna fuskantar juna. Gashin kanta ya zuzzubo ya rufe mata fuska, ta zama kamar wata aljana. Sai da ya ɗauki lokaci yana kallon ta a haka kafin ya kai hannun shi slowly ya janye mata jelar gashinta. Har jira yake ta janye kawai ta buɗe idonta. Iko sai cikin nashi, sai da ta ji tsoro lokacin dan da ta kalli idanun shi a haka, sai da ta ji tsoro. Da sauri ta baya za ta tashi daga saman gadon. Hannun ta ya riƙo ya lumshe idon shi, in ya san su ne suka bata tsoro. Cikin wata cool voice ya ce, "Dawo, ina za ki je?" Sai ta tsaya ta lumshe idanunta, ta koma ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta juyo da kanta tana kallon shi. Ganin ya lumshe idanun shi yana yasa ta ce, "Ya zai lafiya ka rufe idanunka?" Ba tare da ya buɗe su ba ya ce, "No, kar ki damu, kwantar da hankalinki, ki barcin ki." "Amma yayi zai ka buɗe su mana in gani. Za ki ji tsoro ba? A cikin tsorata da farko shi yasa na rufe su." Dan matsuwa ta yi kusa da shi kaɗan, ta rage sautin muryar ta take, "Ka buɗe, ba zan ji tsoro ba yaya." Jinjina mata kai kafin ya fara buɗe su slowly cikin nata, dan ita ma shi take kallo. Suka tsaya suka zura wa juna ido, babu ko kyaftawa. Dukansu sun kasa janye idanunsu. Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka? Duk lokacin da na kalli yarinyar nan sai na ji zuciyata tana min wani sanyi. Why? Me yasa nake jin haka? Na san a shekaru na ninka ta, amma me yasa kowane lokaci nake ganin kamar tana daidai da ni? Ya faɗa cikin ransa, ina tsare ta da waɗannan idanun nashi. Ita kuma cikin ranta cewa take, "Ban san dalilin da yasa nake maka irin wannan son haka ba. Why? Why? Kana da zaka so ni ba." Tana faɗa haka ta saki wani cool murmushi, ta lumshe idanuwan ta slowly. A hankali shi ma ya lumshe idon shi. Ba jimawa barci ya kwashe su. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe, yadda Musa suka bar gidan, suka bar Ina ita kaɗai tana ta bacci, don yau ba su ba za ta je ba. Gidan malam suka nufa. Daidai sun isa bakin ƙofar gidan, malam da Abdul suka fito daga cikin gidan, daga gidansu suna ta sauri suka wuce. Zaid da Musa ba su sani ba. Da sauri Musa ya karaso yana faɗin, "Uncle, ina zuwa haka?" Cewa malamin ya kalle shi ya ce, "Zan je police station, na gaji da zama jiran jiran nan." Sai kan shi Zaid ya yi kafin ya fara takawa yana riƙe da hannun shi a baya. Sai gaba ba tare da ya ce masa komai ba. Sauri malam da Abdul suka bi bayan shi a tare da Musa. Haka suka jera suka nufi police station. Sun ɗauki wajen good 10 minutes suna tafiya kafin suka isa police station ɗin. Zaid ne magana da ofisa ɗin. Bayan ya gaisa da shi ya ce mishi yana son ganin DPO. Ɗan ofisa ɗin ya ce mishi, "Sai dai ka yi haƙuri, in ƙara ce kuka kawo ni za ku faɗawa, ba DPO ba." Cikin sanyi Zaid ya ce mashi, "Ka yi haƙuri, ka sada mu da shi, magana ce kuma magana na da muhimmanci sosai." A fir ofisan nan ya ƙi ya ce masu ga inda DPO yake. Ya cije yana faɗa musu, "Na faɗa muku duk ƙarar da za ku shigar ni za ku faɗawa, ba DPO ba. Shi bai da lokacin ƙananan case." Cikin ɓacin rai zai ya ce, "Faɗa maka ƙaramin case ne ka kawo mu? Kuma ta fa taɓata. Ina son magana da DPO now." Kai ƙarshe yana buga bencin gurin da ƙarfi. Da sauri officers ɗin suka ƙaraso wajen suna faɗin, "Sai malam, nan fa ba gidanku bane, kai a hankali ko kuma na saka a tsaki." Zai da ya ja ya kau da kanshi gefe, in ya juya a hankali ya fice daga cikin police station ɗin. Tana barin wajen malam ya matso.
Yana ya matso yana faɗin, "Ofisa, yi haƙuri, yaro ne, zuciya ce ta ɗebe shi. Zo shigar da ƙara akan ɓatar yarinya ta tun jiya da safe aka aike ta, har yanzu bata dawo ba." Shin ko in kula ya ce, "Lokacin ta bi saurayinta sun tafi yawon cin duniya, kuna nan kun damu a kanta, kafin tana cin daɗin ta." Ya kai ƙarshe yana dariya. Sauran ofisar ɗin suka bushe su ma da dariya. Kai jama'a, yanzu ko girman malam ba su gani ba. So ɗan uwana, za mu ɗan ƙarasa gaskiya na ga yayi kaɗan yau littafin. Bari mu ɗan shiga pejin mu na gobe. Maganar ba ƙaramin ɓata masu rai yayi ba, amma da zai dina wurin da tuni zuciya ta ɗere shi ya musu dukan mutuwa. Saboda irin mutanen nan ne ba su son raini. Duk girman ka, idan ka ce za ka raina shi, to wallahi sai dai a ɗauki gawarka. Dalilin da ya sa baya saka wa iyayen fuska dan karta ga wata rana ta raina shi. Suna tsaka da dariyarsu DPO ya fito daga cikin ofis ɗin shi, suna sanye da kakinsu na soja. DPO ya da kayan soja kuma to mace gaba da ba laifi, ɗan dattijo ne haka, yana da kasun ba amma ba sosai ba. Yana sanye da hular su irin ta sojoji. Ba ya iya ganin kanshi, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Suna ganin shi ko ya shiga taitayin shi. Duk suka sara mashi suna faɗin "Sir", suna faɗin "Morning, sir." Ibi ta kan gaisuwar su ba ya ce, "Dariyar me kuke yi haka?" Sauri ɗaya daga cikin su ya ce, "Ba komai sir," ya faɗa cikin girmamawa. Jinjina kan shi yayi kafin ya kalli ɗaya daga cikin officers ɗin da suke tsaye bakin ƙofar ofis ɗin nashi ya ce, "PDG ɗin Shell Patrol yana wajen?" Sai yana waje, bai kamar su zuwa ofis ɗin ɗina. Ɗaya daga cikin officers ɗin yake mishi, "I'm sorry sir, hanya ba wasa da hankali suke sanya ma ba. PDG of Shell Patrol fa kace a nan, mutumin da ko His Excellency bai samu damar gani ba, me zai kawo shi nan?" So His Excellency da kan shi ya kira ni ya ce min Mr. Latif yana cikin police station ɗin nan, yana son gani na. Dan zaro idanun officers ɗin officer ɗin ya fara kafin ya ce, "Sir, His Excellency da kanshi fa? Wai ba zai je wajen His Excellency ba kai tsaye? Mr. Latif ba ƙaramin mutum ba ne, ba ma zai zo wannan ƙaramin police station ɗin ba, kamar ba zai zo wannan police station ɗin ba. Ƙaramin tsaki DPO ya yi kafin ya ce, "Don Allah malam, ka ɓata min lokaci, zaka je ka kira min shi ko na tafi da kaina?" Sun koyar da kai officer ɗin yayi kafin ya ce, "Sorry sir, na laifi maka." Ina gama faɗar haka ya juya zai koma ofishin shi. Officer ɗin kuma ya miƙe zai tafi, zai fita. Har ya yi nisa ya juyo don ya ji DPO yana faɗin. Yana sanye da jeans black, t-shirt white. Yana faɗin haka ya shige ofis ɗin shi. Officer ɗin kuma ya fita. Yana fita Musa ya dafa kan shi ya ce, "Amir bai kiran DPO ya kai tsaye ba." Sauri malam ya ce bayan ya kalle shi, "Kake nufi, Musa?" Sai da ruɗiya Musa ya kalli malam yana zaro idanun shi, ya mamanta da su malam ake tare. Officer ɗin bayan ya fito harabar police station ɗin, ya duba dama da hagu, bai ga kowa ba. Ya juya zai komawa ya hango wani mutum can nesa tsaye ya ba shi baya, yana sanye da jeans baki da t-shirt fara kamar yadda DPO ya faɗa mishi. Yana son koyar da kai yana latsar wayar shi. Hankali officer ɗin ya tako gare shi ta bayan shi ya tsaya, ya rasa me zai ce mashi. Sai ya ce, "Good morning, sir." Ko juya zai bai yi ba bari ya amsa mashi. Gaba da latsar wayar shi ba amsa mashi ba, ba amsa ma officer ɗin ba yasa ya ce, "Sir, DPO na." Magana ta yanke sakamakon juyowa da zai yayi, ya fara takawa bar wajen. Officer ɗin suman tsaye kenan shine PDG ɗin Shell Petrol, PDG ɗin Shell Petroleum afwan. Da zai ce yana son magana da DPO amma suka raina mishi wa hankali. Yanzu zai iya kai karar su gaban DPO kuma la komai na iya faruwa. Shi kenan kora ta tabbata. Sauri ya juya ya bi bayan Zaid da har ya kusa shigowa police station ɗin. Kafin ya shiga ya taɓo shi, ya taddo shi dai ko ya mara mishi baya. Ba ku sallama zai da ya shiga police station ɗin. Kai tsaye ya sanya ya sanya ya kai tsaye yana sanye da bakin glass ɗin shi, ya goya hannayen shi a baya ya nufi ofis ɗin DPO. Ofisa ɗin nan na farko yana ganin shi ya mata fuska ya ce, "Kai, gidanku ne nan da za ka shigo babu ko sallama?" Sauri ofisa ɗin da ke bayan Zaid ya girgiza masa kai alamun ya yi shiru. Malam da Abdul na ganin irin shigowar da ya yi duk suka bi shi da kallo. A ruɗe suke kallon shi, a ransu suna cewa, "Anya wannan Zaid ne?" An fa a nan kwarjinin shi ya ƙaru fiye da na farko. Farko yake cikin izza da isa kamar shi ne president ɗin Najeriya baki ɗaya. Suna isa bakin ofis ɗin, DPO ya fito yana murmushi ya miƙa wa Zaid da hannu ya ce, "Welcome, sir." Kallon hannun DPO ya yi kafin ya ɗago kai ya kalli Musa. Ya shiga police, ya shiga ofishin DPO ya bar shi a nan. Da sauri Musa ya ƙaraso wajen Ya riƙo hannun DPO suka yi musabaha, yana murmushi ya ce, "Sorry DPO, bai cika gaisa da mutane ba." Murmushi DPO ya yi kafin ya ce, "Ai ba komai, na san labarin Salatif, mutumin da ba kowa ya taɓa ganin shi ba. Ban yi mamakin haka ba. Ina yi mamaki da ya ce yana son magana da ni, wallahi sai da na ji gabana ya faɗi. Amma bismillah, mu shiga daga ciki." Mishin Musa ya yi kafin ya ce, "Mu tafi." Ya ja hannun ya ja ya dindina kan shi, ya ja hannun DPO suka shiga. DPO ya bi bayan suna shiga. Abdul ya kalli malam baki buɗe ya ce, "Abba, wani ne wannan? Ba dai zai ɗin da muka sani ba ne. Wajen shekara 5 ne mamallakin babban kamfanin sayar da baƙin mai a Najeriya baki ɗaya." Malam na shirin magana daga cikin officers ɗin ya riga shi cewa, "Yanzu kuna nufin ba ku san shi ne PDG ba? Ba ku san PDG ɗin Shell Petroleum ba? Petroleum." To, ɗan uwana, ba bai zai bari mu tsaya inda na fara koyarwa, bari mu tsaya a nan. Ta muna wa Hajiya, ko in ce malama yar uwata Mira, muna jinjina mata gaskiya. Littafi ya fara daɗi, ya koro kuma. To Allah ya sa mu ɗaya lafiya. Muna godiya yan uwanmu masu fatan alkhairi da masu tura a sauran group group, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kar ku manta, suna na Asra, number waya ta 09135641310. Ban da kira dan Allah, only message kawai a tura min text dan Allah. Ko me kake buƙata, insha Allah zan duba na mai mara reply ta WhatsApp ne ko ta SMS. Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai an jima ku.